Matsalar uranium ta tilasta ma ƙasar Faransa shiga ƙasashen duniya domin cikito mafita da madogara bayan da ƙasar ta fuskanci babban koma baya akan harkokin tattalin arzikinta a shekarar da ta gabata da sabon ƙalubalen da take fuskanta yanzu. A wannan karin, ta fice daga yankin Sahel inda ta yada zango a ƙasar Botswana. Wani babban abu wanda ya sha bamban da wanda aka saba gani a shekarun da suka gabata. Sabon wuri, sabuwar fuska, sabon aiki. Bayan da Nijar ta haramta ma ƙasar ta Faransa amfanuwa da tarin uranium ɗin da yake cikin ƙasar, ƙasar ta faɗa cikin babban yanayi wanda ba ta yi zaton za ta faɗa a cikin shi ba tsawon lokaci. Ga yunwa, ga abinci, sai dai ba damar ci. Wannan shine halin da ƙasar ta tsunduma tsawon lokaci sama da shekaru 2.5, kusan shekaru 3 a halin yanzu. Duk da amfani da hanyoyi daban-daban kama daga ƙarfi, dubaru, wayo wanda ƙasar ta yi amfani da su domin ganin ta janyo ragama ko hankalin Niamey a cikin wannan al'amari. Sai dai har zuwa wannan lokaci babu wani canji da aka samu. Kuma Paris ba za ta ci gaba da jure wannan al'amari ba. Hakan ya sanya ƙasar ta tilasta ma kanta shiga wasu ƙasashe domin ta farauto ko sabuwar aminiya da za ta ci gaba da samun amfanin da take tafiyar da rayuwarta da gina tattalin arzikinta a kowane lokaci. Kasantuwar tarin cibiyoyin wutar lantarki masu amfani da sinadarin uranium wanda ƙasar ta Faransa take da, wannan ya tilasta mata neman tarin uranium domin tafiyar da wannan cibiyoyin wutar lantarki wanda adadinsu ya kai kimanin 56, daga ciki akwai manya guda 18, wanda ya sa ƙasar take daga cikin ƙasashe suka fi kowace ƙasa buƙatar shi sinadarin na uranium domin tafiyar da sansani ko cibiyoyin wutar lantarkinsu. Wanda wannan ya sanya ƙasar take da matuƙar buƙatar shi, wanda a shekara take buƙatar sama da ton 8,000 zuwa 9,000 na shi sinadarin na uranium domin tafiyar da cibiyoyin wutar lantarkin wanda ƙasar take amfanuwa da shi. Al'ummar ƙasar sun dogara da wutar lantarkin da ake samarwa ta hanyar cibiyoyin wutar lantarki masu amfani da uranium, wanda kaso 70 zuwa 80 duk da shi ake amfani. Duk da cewa ƙasar ta kwashe shi banza a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a shekarun da suka gabata, amma yanzu kiɗa ya canza. Ƙasar tana da buƙatar tarin kuɗaɗe in dai har tana so ta tafiyar da ma'aikatu na wutar lantarkin ta ga baki ɗaya su yi aiki 100% kamar yadda suka saba a shekarun da suka gabata. Inda take da buƙatar kimanin sama da dala biliyan 1 a shekara domin tafiyar da wannan cibiyoyin wutar lantarkin nata guda 56 wanda take da su. Wanda kuma wannan yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya ƙasar ta tsunduma cikin karyewar tattalin arziki, wanda har hakan ya tilasta ma gwamnatin ciwo wasu manya-manyan bashina domin tafiyar da ayyukanta. Ya kuma samar da babbar matsala da koma baya a tarin wutar lantarkin da ƙasar take samarwa wanda al'ummar ƙasar suke amfani da shi. Kowa ya ga yadda ƙasar ta faɗa cikin wani yanayi a watannin da suka gabata, wanda har ake ƙoƙarin tsige shugaban ƙasar Emmanuel Macron daga kan karagar mulki. Sai dai hakan bai yiwu ba, ƙasar ta hamzarta babban bankin lamani na ƙasashen duniya inda ya bata tallafi na kuɗaɗe, wanda wannan shine ya sanya ƙasar ta tsira ko ta tsallaka babban rami wanda nan gaba ba shakka za ta sake dawowa cikin shi kuma za ta afka. Mu dawo batunmu na biyu. Wannan alaƙa wadda ƙasar take shirin ƙullawa da ƙasar Botswana wata alaƙa ce wadda ta sha bamban da wadda aka saba gani a ƙasashen Afirka. Ƙasar ta hamzarta da gudu domin ta ga ta samu ko ta fake a inuwar ƙasar Botswana, ƙasar da a halin yanzu ita kanta bata tabbatar da 100% tana da shi sinadarin na uranium ba. Amma duk da haka kamfanin uranium na ƙasar Faransa wato Orano ya yarda ya amince zai ba da hannun jari ko zai zuba kuɗaɗe a wannan aikin da za a fara, duk da cewa ana tsammanin za su yi jihuwar gahiyar baidu a cikin wannan aiki. Wasu masu bincike na ƙasar Australia duk da cewa sun tabbatar da cewa akwai shi sinadarin na uranium a ƙasar, amma sun ƙi zuba kuɗaɗensu domin a yi aikin, duk da cewa kuma su suka jagoranci aikin ko binciken har ya kai ga fitar da sakamako kan cewa akwai. Wannan shine babban abin da ya kawo ayar tambaya a cikin al'amarin. Wanda suka yi bincike sun ƙi zuba hannun jari, wata ƙasa daga ƙetare wadda ta shigo daga baya ta yi na'am kuma za ta zuba kuɗaɗenta domin a yi wannan aiki. Me yasa haka? Masu iya magana suna cewa wanda ya faɗa ruwa ko takobi ka miƙa mashi kamawa zai domin ya tsira da ran shi. Wannan shine babban abin da ake gani ya sanya ƙasar ta yi na'am da zuba kuɗaɗenta domin a yi wannan aiki. Tana ganin wannan ita ce kaɗai dama da ta rage mata wadda za ta iya ceto cibiyoyin wutar lantarkinta wanda da dama daga cikinsu a halin yanzu suna kukkulle. Wanda ƙasar ta faɗa cikin matsanancin ƙaramcin wutar lantarki wanda har ta kai ga al'ummar ƙasar sun fara lissafa wani al'amari wanda shi kaɗai zai iya zamantawa mahuta a gare su.
Ba za mu ce aikin ba zai yiwu ba ko yarjejeniyar ba ta da tasiri, amma ba shakka akwai kasada a cikin wannan al'amari. Duk da cewa wasu suna ganin jarumta ce ko sanin muhimmancin shi ya sanya ƙasar ta yi na'am da zuba kuɗaɗenta domin a yi wannan aiki, amma batu na gaskiya shine rashin madafa da hanyar dogaro ya sa ƙasar ta yi na'am.